Ahmadu Tijjani. Me yi wannan magana da ya faɗa wasu su ce ai ba a yin haka, ka tafi ilimi ka je ka tambaya, ba da jahilci ake magana ba. Shehu Tijjani bayan ya haddace Alƙur'ani, ya haddace littattafan da ake takama da su na fiƙihu, kamar su Ahalari, su ainihin wato a Risala, su Muktasar, su ainihin Muwadda, su ainihin Mudawwana, wanda ya take Mudawwana Kubra ta wato Shehu Tijjani ya haddace su, ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim, ya haddace dukkan sittin sihahi ɗin nan kamar yadda kake karanta Fatiha. Sannan malami ne na tafsiri, malami ne na sufanci, malami ne na hadisi, malami ne na lugha, malami ne gashi nan. In kana son ka gane ilimin Shehu Tijjani, to ka tafi cikin fatawoyinsa yadda aka yi masa tambaya a ainihin wato a cikin Jawahirul Ma'ani da irin littattafan da aka yi, kamar misalin Rawdul Muhibbul Fani na Sayyidi Muhammad ibn Mishri, da irin littattafan da ainihin Sayyidi Ali al-Harazimi al-Barrada ya yi, da irin littattafan da aka yi wato kamar Shehu Ahmada suka yi Rajal Iyashi su yi bayani, wanda duk sun yi magana a kan Shehu Tijjani. Waliyan duniya, malaman duniya sun yi bayani ga rayuwar Shehu Tijjani da amfaninta da gudunmawar da ta baiwa musulunci da musulmi baki ɗaya. A ya yi kai kawo Shehu Tijjani Abul Abbas. Ba za mu faɗi irin tafiye-tafiyen da yi ba saboda mun sha faɗa. Shehu Tijjani da mahaifansa guda biyu suka yi masa aure tun bai ɗan shekara 20 ba. Bayan yana tare da wannan mata, sai ainihin rasuwa ta samu mahaifinsa da mahaifiyarsa rana ɗaya. Bayan an share makoki, ya ce da matarsa, to ke kin ga dai halin Ahmadu abin da yake nufi. Ke shimfiɗa kike nema mai laushi da matashi, ni kuwa Ahmadu in mata ba ta nan gurin, yaya za a yi? Ta ce ai na fahimce ka, sarraha mun kawai, na ga halinka, himmaka inda ta dosa. Shehu ne ɗaya kuɗi maƙudai masu yawa ya bata. Sai farin ciki ya ce na yi miki saki ɗaya bisa sunnar manzo Allah, ni zan shiga duniya wajen bin bayin Allah da neman mafita gare ni da waɗanda Allah zai sa za su tsira saboda ni ta hanya ta. Daga nan Shehu Tijjani ya tafi cikin Fas, ya je ya sanar da Muhammad bin Abdulkarim, ya je ya fito ya shiga wani gari, ya shiga ina ne, ya dawo nan. Daga nan sai yana shiga garuruwan garinsu, sai ya fara fita, kuma ya kudurta cewa in ya fito to ba zai koma ba har sai ya je ya ziyarci manzon Allah. To nan ne fa aka yi tafiye-tafiye, an je Tulmisana, an je Tunis, an je Misra, an je Shalala, an je garuruwa daban-daban daban-daban. A inda duk ya je, wani abin mamaki, amfanin wannan kai kawun nasa, wasu sun ce wai ai da ya je ya karɓo ɗariƙo wato bayan Allah, sai ya zo ya tattara, sai ya ce kuma ya yi tasa. Allah ya gafarta malam, ba a yi wa Allah ganganci. Idan ka yi wa Allah ganganci, ba na zaton za ka kai shekara 10 zuwa 20 Allah bai karya ka ba. Allah ba zai ƙyale ka ka halakar masa da bayi ba. Kuma al'ummar manzo Allah, Allah ya ce da manzo Allah, ba za mu tara ma al'ummar ka akan bata ba. To dan haka ne Shehu Tijjani Abul Abbasi ya je wajen shehannai, ya je wajen tsunturutun malamai irin su Shehu Mahmudul Kurdi, waɗanda malamai ne a cikin ƙasar Misira.
Tafiye-tafiye da yi. Idan Shehu Tijjani ya je ya sami malami ne, waliyi ne kawai, a'a, wata daraja ce Allah ya bashi, sai ka ji wannan mutumin ya ce masa, "Kai, bawan Allah, daga ina ka doso?" In ya ce daga waje kaza ne, "To kai ko ina me ya taso da kai ka baro garin ku? Ai duk abin da kake nema ma Allah zai maka da ka zauna a gidanku." Ku ce, "A'a, ina son dai zan sadu da bayan Allah ne, kuma nake son wuce har zuwa sai na ainihin sai na je na yi ziyara ta manzo Allah, na yi aikin hajji." A taƙaice, waɗannan bayan Allah sun yi masa bishara da samun cewa Allah zai ba shi matsayi mai girma, tunda Allah Tabaraka wa Ta'ala bai hana ya bayinsa su gano alheri su yi kardado Allah ya tabbatar ba. Manzo Allah yana cewa, "Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah." Ku ji tsoron kardado, ma'ana kintace, wani ya ce anya kuwa kaza ba ya yiwu ba. Idan dai mumini ne, sai kaga Allah ya tabbatar da abin haka zai faru. To, shi kenan, Shehu Tijjani ya je ƙasashe daban-daban, ya sadu da mutane daban-daban. Na ɗaya, saduwarsa da bayan Allah ya da waliyai nagartattu ya kwatanta mana irin yadda idan Allah yana son ka zama wani ƙasaitacce, sai ya tara maka mutane daban-daban, ya haɗa ka da waɗanda iya da su. Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallama, da Allah zai kai shi Isra'i da Mi'raji, sai ya tara annabawa da manzanni kakaf a ainihin Baitul Maqdis. Sannan bayan ya gaisa da su, ya yi musu sallah, ya sake tafiya sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Ko ina ya je kuma sai ya tarar da ɗaya daga cikin annabawan da ya riske su a nan Baitul Maqdisi, kuma a can su sake zama, su sake tattaunawa. Annabin ya ce masa, "Allah ya yi ma kaza, ai kai ne mai kaza, ai kai ne kaza," kamar yadda suka yi da Annabi Adamu alaihi salam, kamar yadda suka yi da Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda suka yi da Annabi Musa alaihi salam, kamar yadda suka yi da annabawa a lokacin da aka sami mi'raji na a zuwa sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai. To Allah ya kwatanta wa Shehu Tijjani Abul Abbas wannan martaba, yadda ya sadu shi kuma da waliyan Allah da malamai waɗanda suke masu imani, suka so Allah da manzon Allah. Shehu Tijjani ya kaure duk wani malami, in ya ji shi an ce mutumin kirki ne, to sai ya tafi wajensa. Jama'a, ba zuwa yake yi ina cewa na zo a zaɓe ni siyasa ba, ba zuwa yake yi ina cewa ni malami ne fa. Zuwa yake yi a matsayin ya zo ziyarci wannan mutumin. Shi wannan ne zai gane ce, kai, in ilimi ne wallahi kafi ne. Da ya je gidan Shehu Mahmudul Kurdi, Shehu Mahmudul Kurdi cewa shele ya dinga yi, "Jama'a, idan da wani malami wanda wata tambaya ta ɓoye masa a littafi shekara da shekaru bai gane tambayar ba, to ya zo yau ga mai warware masa." Kamar yadda Shehu Ibrahim ya zo ƙasar nan, aka dinga fito da ainihin nukudodi a cikin muktasar da manyan littattafa, ba a gane warware su ba, Shehu Ibrahim ya warware wa mutane. To haka Shehu Tijjani aka dinga tallansa, ku zo. Kuma sannan yana daga cikin wani abu na Shehu Tijjani, idan aka taro masa mutane, aka taro mutane tattattatta, da asuba zai tattare kayan da ya ɗaure, sai da a ji shi gaba a yau ko ba a ji shi ya je Zaria, ya sila ne ya tafiyarsa, saboda muhimmancin da ya sa zuciyarsa sai ya je ya ziyarci Shehu Tijjani, ya ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi aikin hajji.
To, na ɗaya, na biyu, Shehu Tijjani da ya bi wannan bayan Allah, kowanne idan ya gai sai ce masa, na farko, a ilimin da ka zo min da shi ne maka izini kamar yadda ni ma nake da izini. Abinda mutane ba su gane ba, ya kamata idan ka karanta muktasar, shi malamin da ya koya maka ya ce, to ni wane ne ya kara mu, shi ma malam wane ne ya koya masa, shi ma malam wane ne ya koya masa. Haka ake rubutawa har zuwa kan wanda ya koyar da kai. Shine salsalar ilimi. To kowanne ilimi, hadisi ne, fiqh ne, tafsiri ne, wato wanne irin ilimi ne, kowanne ina da wannan salsalar. To Shehu Tijjani sai a samu wannan malamin sai ce, to na baka salsala ta wannan ilimi nawa. Idan kuma waliyi ne wanda ya riƙe tafarki na Allah da manzon Allah, sai ce masa, abin da Allah ya yi mun na alfarma, kai ma na yi maka izini kaza. Kaga wannan izinin, wannan abu ne mai girma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah kai Allah Tabaraka wa ta'ala yake buɗa zuciyar mutane su neme shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk da manzancin da aka bayi, sai da Allah ya sake masa wani turga ɗaya, ce masa, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah, sai ce bi iznihi. Saboda haka tun da aka ce bi iznihi, shine ya tabbata cewa wato ya ma bambanta da annabawa. Bayan aiko mala'ika da aka yi, aka ce masa, ya ayyuhan nabiyyu qum fa ya ayyuhan mudassir qum fa anzir ya ayyuhan muzammil qum al-layla illa qalila. Sannan Allah ya ce kuma mun ba ka izinin kira na musamman. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan izini ya zama mu'tabari da duk wanda yake son ya zama ya yi aikin Allah, to ya bari a yi masa izini sannan ya yi aikin Allah, ya kira zuwa ga Allah. A abu na uku, Shehu Tijjani mun faɗa ya samu shaida ta waliyai da malamai cewa shi mutumin kirki ne, kuma cewa shi malami ne. Saboda haka idan kai ka rabe a lungu kana cewa Shehu Tijjani kaza kaza, ka je ka yi, ranar alkiyama za mu gamu da kai a filin alkiyama, Allah ya tare ka, ka faɗa abin da ka maimaita. Abu na huɗu, sanayya a cikin ilimi yana ƙara kawo wayewar kai ta yadda za ka iya yi wa halitta afuwa. Za ka je ka ga ɗabi'ar mutane kaza, ɗabi'ar mutane kaza, ɗabi'ar mutane kaza, yaya hukunci zai iya tafiya a gare su. Saboda haka in an maka tambaya, lallai lokacin da za ka yi amsa, za ka dubi irin yanayin wato al'umma da halinsu. Abu na biyar shine addu'o'in da suka yi masa na alkhairi, babu shakka sun amfani Shehu Tijjani Abul Abbas. To, mun gama da zancen tarihinsa. Abu guda uku, ɗariƙar Tijjaniya. A kullum idan ana magana ɗariƙar Tijjaniya, mutanen da ba sa amfani da ƙa'idar ilimi suna yin amfani da tunaninsu da iyakar wayewar kansu su ce da shi za su yi hukunci a cikin addinin Musulunci. Wannan kuskure ne. A ilimin ma Allah cewa wa fawqa kulli zi ilmin alim. Komai yawan ilimin ka, saman ka akwai wanda ya fi ka ilimi. Dan haka me yasa Shehu Tijjani ya ce ɗariƙarsa kaza kaza? Me yasa mu muke alfahari muka ce ɗariƙar Tijjaniya ita ce kaza, tana kaza, ana samun kaza? Me yasa?
Na fitar da abu guda uku wanda za mu iya cewa dalilin da ya sa ɗariƙar Tijjaniya ta buwaya, dalilin da ya sa ɗariƙar Tijjaniya ta fifita, dalilin da ya sa ɗariƙar Tijjaniya ta fi kowace ɗariƙa, dalilin da ya sa ɗariƙar Tijjaniya yau a duniya, don dole in dai ana neman wata ɗariƙa, ba inda za ka je ka ce sai ka ce a dace da Allah yana ɗan Tijjaniya. A inda kake ma ba za ka motsa ba, ba za ka minti 5 ba ka ga ɗan Tijjaniya ba. Minti 5 ka ce ba ga ɗan Tijjaniya ba, wannan ba zai yi ba, ba a ƙasar Najeriya ba, ko a garin Kudu ne ba za ka gani ba. Kai minti 5 ka ce ba ga ɗan Tijjaniya ba, wannan ba zai yi ba. Akwai a Inyamurai, akwai a Yarabawa, akwai kare-kare, akwai wacece, duk wani harshe. Kai, China sun shiga ɗariƙar Tijjaniya, Malaysia sun shiga Tijjaniya, Indonesia sun shiga Tijjaniya, America sun shiga Tijjaniya, Rasha sun shiga Tijjaniya, wace ce duk wata ƙasa a duniya. Ka zo mu tafi Kaulaha, mu tsaya ka dinga ganin mutane. Wannan in kace masa wani ma bai san harshen ka ba. Kawai ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Ni kuma shaida ne, na taɓa zama wata shekara da ni hajji. Ina zaune ina karance-karance na a harami wajen ƙarfe 3n dare. Wani mutum ya zo ya zauna kusa da ni a dama. Ya ce, kai wani iri ne, Batijjane ne kai? Na ce ƙwarai kuwa. Ya ce, mu ma a Indonesia nake, babana malami ne, ni ma ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Saboda haka yau ɗariƙar Tijjaniya in za a sallama a sallama, amma ba za a sallama ba ta yi nisa. Zancen ka rubuce ta, wallahi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. In ka taɓa ɗanka kake ci, to ɗan wani zai yi. In na kusa da kai kake zato za ka karya, to na nesa da kai kuma zai yi. To sai kuma yaya? In ka hana ɗaya sai Allah ya kawo ɗari. Ai ka ma da shi. Ɗariƙar Tijjaniya tana da wasu abubuwa guda uku. Na ɗaya, azkaru ɗariƙati. Zikiran ɗariƙar da yake cikin ɗariƙar Tijjaniya. Su kaɗai, su kaɗai jama'a, zikiran da ake yi sun isa ko babu wata martaba. Mu dubi mutumin da yake ɗariƙar Tijjaniya mu ce masa ɗan aljanna ne. Zikiran kawai da ake yi, saboda mu ba jahilci muke faɗa ba jama'a. Kawai dan kai kawai ba ka karatu, kai kawai baka san komai ba. Kawai abin da ka samu ka shigi loma kawai ka sha ruwa kai tatsa. Da an faɗa abu ka ce ƙarya ne. Da Allah Tabaraka wa ta'ala tambaya in ya ce a ina za a dinga sa ɗa a haife shi, in aka ce za a sa ɗa a ciki ya rayu, yana cikin fata, a ƙarƙashin fata, a cikin fata, a cikin fata, a mahaifa, kuma ya yi motsi, kuma ya rayu ba iska, kai za ka ce zai rayu? Saboda hankalinka ba zai bayar ba. To tun da ba zai bayar ba, kai ma ka san ba da hankali ake yi ba. A ilmance muna da istighfari a cikin ɗariƙar Tijjaniya, muna da salati ga Annabi a cikin ɗariƙar Tijjaniya, muna da la ilaha illallah, la ilaha illallah a cikin ɗariƙar Tijjaniya. To me darajar istighfari? Ba za a karanto. Na ɗaya, istighfari yana jawo arzikin duniya da lahira. A ina muka ce Allah ya ce, فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا.
A gafarta ma, a zubo ma ruwa, a baka dam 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 na ruwa, a baka gonaki, a baka 'ya'ya, a baka lafiya. A gaya mun menene arzikin duniya da lahira? Ɗaya kenan. Na biyu, Allah yana cewa wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum azaba yawmin kabir. Allah ya ce ya gaya musu su nemi istighfari, su yi su tuba zuwa ga Allah. Allah zai ciyar da su daɗi, mata'an hasanan, daɗi mai kyau. Kusa ga gan mu ga mu ana talauci, ana musiba, amma mu wallahi muna nan muna cin tuwo da man shanu. Saboda Shehu Tijjani yumatti'ukum mata'an hasana ila ajalin musamman, har zuwa lokacin da za a rasu, wa yu'ti kulli zi fadlin fadla. Ya bawa duk wani mai daraja darajarsa tashi in kana istighfari. Idan kuma ka ce wa da Allah da kansu da rigar Tijaniya dole ce, ce to fahimta wannan in kun bijire fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir. Akwai rana wacce take mafi girman tashin hankali. To manzo Allah ya ce ina ce muku wannan rana ba daɗi in ba ka da istighfari. Ci gaba, ayar Qur'ani ta sake cewa والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. Suwaye mutanen kirki? Allah ya ce waɗanda idan sun aikata mummuna, sun zalunci kansu, za su ambaci Allah, su tuna Allah, su nemi gafarar zunubinsu daga Allah. Ba ku mai gafarta zunubi sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am. ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة. To masu istighfarin na Allah ya ce jazaohum maghfiratun, gafara min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Gashi Allah yana faɗa ba ku masu istighfarin nan za mu gafarta muku, sannan mu shigar da ku aljanna. Yanda ya ce ai dan da riga Tijaniya Allah zai kawo kawo jufa kawo jufa to aljanna ta waye? Idan dai ta Allah ce, ya ce zai bai wa masu istighfari, kai kuma ka ce ba ai ba zai yi ba. To wa kake ja? Ai bawan Allah, yanzu wani an ce masa dan Allah rabon daga ja istighfari 100, wallahi wani ya shekara. To ɗan Tijjaniya fa yanzu, wani malami ne na ya gida ya cewa istighfari kaɗai na ɗan ɗariƙar Tijjaniya a shekara a 80,000 da wani abu ko 800,000 da wani abu, saboda 230 sau 30 sau 12, istighfarin mutum ɗaya tak, wanda wannan 80,000 nan ta kai Allah ya gafarta wa miliyoyin mutane saboda istighfarinka. Yana daga cikin istighfari, Allah yana cewa khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Man ya'mal su'a law yazlim nafsahu thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurar rahima. Wanda ya aikata mummuna ko ya zalunci kansa sannan ya nemi gafara, Allah zai gafarta masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya yi mun wato sassauci. Da ya zo da wata aya wadda hankali na ya tashi, ji manzo Allah, saboda ayar da Allah ya ce man ya'mal su'a yujza bihi, duk wanda yi wani.
Mummunan abu sai an saka masa da abin da ya yi. Manzo Allah ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Man ya'mal su'an yujza bihi. Duk wanda yi mummuna, wallahi sai an masa sakayya. Manzo Allah hankalin sai ya tashi, sai Allah ya sassauta abin, sai ya ce, man ya'mal su'a aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirullaha yajidillaha ghafuran rahima. Manzo Allah sai farin ciki, sai dariya. Ya ce, haba, Allah ya sassauta mu ni da al'ummata. Wanda ya aikata wani abu ko ya zalunci kansa, ya nemi gafara Allah, Allah ya ce wallahi zai kuma mun gafarta masa, mun share wannan abu. Istighfari kenan. Ci gaba, a wata ayar Allah yana cewa, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah yana cewa, yursilis samaa alaikum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Shigen watan aya ce, Allah zai gafarta muku, ya saukar da sama da ruwa, ya daɗa muku ƙarfi akan ƙarfinku, to kar ku juya ku bar istighfari, ya ku bayin Allah. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah ya saukar mini da amana guda biyu, cewa ba za a yi wa al'umma ta azaba ba. Na ɗaya ya ce, ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Ya Rasulullah, in dai kana cikin al'ummarka, lafiya lau, ba abin da za a yi musu. To idan ba na nan ba, sai Allah ya ce, wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya manzo Allah ya ce, wannan amana guda biyu Allah ya bani. In ba na nan, istighfari ya wakilce ni. In ina nan, ba abin da za a yi wa al'ummata. To wannan istighfarin na ɗan tsokano kaɗan daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Sayyidina Umar ɗan Khattabi, an yi fari a zamaninsa, ruwa ya ɗauke can, aka dame shi, Umar ka fito a je a nemi ruwa, Umar ka fito a je, ita kawai a shirya. Aka shirya, aka fito gaba ɗaya. Sai kawai aka ce Sayyidina Umar, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Suka je suka ce, Umar, har yau fa baka nemi, baka yi fa neman ruwa ba fa. Baka yi fa sallar neman ruwan nan ba. Ita kai da Allah ku tafi, ni da na je na nemo ruwan daga ainihin intararan wajen makirkisar ruwan, na je na kirkiso shi. Ni da na je na yi istighfari. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Aka dinga keta ruwa, aka dinga tararo ruwa. To ba Sayyidina Umar ba, mu ma mun yi kwanan nan. Kai ga shaida. Mun je Mina, aka ce yau sati 2 ba a yi ruwa ba. Wani ce shi kenan, da aka yi wazifa ya ce kowa ya ɗauko carbi. Kowa ya yi istighfari 1000. In aka yi 1000, mu ce Allahu Akbar. A sake 1000, muka yi, muka yi, muka gama. Muka ce Allah ka ba mu ruwa. Wallahi da aka dinga ruwa tun daren, sai da aka kwana aka sake wani kwana. Istighfari. Istighfari wasa ne? To Sayyidina Umar ne ya fara yi. Aka ce, Umar fa gaskiya ba kai sallar istisqa'i nan ba. Ya ce, ni dai na je magangaren ruwan kuma na girgizo ta kawai. Ruwan ya taho. Saboda haka yin istighfari yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ɗariƙar Tijjaniya ta yi tsada. Ta yi tsada. Ba mai yi sai mai kuɗi. Ba kuɗin aljihu ba, arzikin Allah. Sai mai arziki wanda Allah yake nufin zai tsira, ba wani abu, shi kenan sai ka yi istighfari. Yanzu tun yanzu da sauƙi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Da'iman an ce ina astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. Ta an rawaito cewa manzo Allah yakan yi istighfari a rana sau 100 ko sau 70. Da Allah, da Allah. To ɗaya kenan daga ayyukan ɗariƙar Tijjaniya. Na biyu, salati ga manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aya ce cikin Alƙur'ani da ta bayanin cewa salati ga manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don isar manzan Allah, Allah ya ce, jama'a halitta ku tsaya, kun gani da ni da mala'ikuna hidimar mu muke yi ga manzan Allah masoyina, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi.
Sallallahu alaihi
Idan kuna son mu zauna tare da mu da ku mu zama ɗaya, to ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Salati ga manzo Allah, manzo Allah ya ce wanda ya mun ɗaya Allah zai masa 10, wanda ya masa mun 10 Allah zai masa 100, wanda ya masa mun 100 Allah zai masa 1000. To a cikin nan ne za mu kawo salatin fatihi. Jama'a, mutane suna sukan salatin fatihi.